Na kwana ya. Wallahi da na ji motsi na mazata an tafi. Na ga yau weekend.
Zo nan Zainab. Me yasa ke kullum baki da aiki? Sai dai ƙoƙarin ki kullum kike kin hada na faɗa da Hajiya.
Ni kuma yaya me na yi?
In kika ce zaki mun musu zan bata miki rai a nan. Zan faffasa miki jikinki wallahi. Mara mutunci kawai sakarya. Kamata ya ce kina ƙaunar Fatima kamar yadda take ƙaunar ki. Ba ta magana akan kowa sai ke kullun Zainab. Amma ki tunanin ki kullun ya zaki ki hada ni rigima da Hajiya.
Da Allah ya kai haƙuri, wallahi ba zan sake ba.
Ke mace ce, wata rana ke ma aure zaki. Bai kamata ki ɗauki wannan mummuna aƙida ki sa a cikin zuciyarki ba. Jibe ki sai girma kike ko sakandare ki kasa gamawa.
Ya haƙuri dan Allah.
Ya dai fiye miki alkhairi. Sannan ki shirya, idan na fito zan fita wajen aiki zan sauke ki a gida. Ba za ki bani guri Allah.
Kai dai ka sani ka ji da shi kullum kana ƙarƙashin mace kamar gaba ɗaya ka koma wani bawanta. Hai!
Wa alaikum salam. Zainab?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya? Umar? Ke? Zo nan ba shuri. Lafiya ka dawo mana da yarinya da sassafe haka?
A'a, wallahi Hajiya kawai na ga wai saura sati ɗaya ne su koma makaranta shi na ce.
Ba wani nan ina maka magana yarinya kana wani saura sati ɗaya su koma makaranta. Ko ana gobe za ta koma makaranta ba haka kake dawowa da ita ba? Kai dai kawai. Ka ji haushi ne kawai dan na ce maka mijinta ce. Kai kuma ba ka so ka ga wainar da za a toya a idonta. Shi ne dai kawai.
Ba haka ba ne Hajiya, kawai kin ga ɗan wankin kayanta da ɗan shopping ɗin abin da ta yi na makaranta.
Amma dai ka ji kunya Umar. Wallahi sai na ɗau mataki dole ne a kanka da matarka.
Ki haƙuri Hajiya.
Da Allah ka tashi ka fita ka bani wuri. Na ce ka tashi ka fita ka bani wuri ko?
Wallahi ya huci zuciya.
Amin, amma wallahi ba zan yarda ba. Duk inda zan shiga sai na ƙwato ma ɗana ‘yanci. Ina dalili? Wannan wace irin masifa ce?
Hajiya, wallahi in kin ga abin da ke faruwa a gidan nan yanzu ya fi na da fa.
Na'am. To ga alama na gani?
Ta kai ga wai ya Umar wai har kwai yake soya mata. Ko dan aikin nan ma da take zuwa na weekend yanzu ma kwata kwata ma ta daina zuwa. Sai ni da ya raina ma ne sai ni zai sa a gaba ya dinga wani gaya magana yana cewa wani Fatima na ƙaunata ni ba na ƙaunata. Hajiya wallahi ki ɗauki mataki, idan ba haka ba wallahi tallahi mu ni da gidan ɗan uwana sai ya gagare ni. Ina ganin gaba ma ƙannan ta za ta kwaso ta aje a gida.
Ai bata isa ba.
A'a.
Ki kwantar da hankalinki. In Allah da zan ɗau mataki kin ji ko?
Kai.
Ya jikin naki, Fatima?
Wallahi da sauƙi. Kun fito daga lecture ɗin?
Wai ke Fatima, magani za ki sha ki samu lafiya. Kin ga lectures ɗin nan naki yanzu ba kya attending lectures. Ni fa ina tsoro har wannan rashin lafiyar naki ya affecting karatu.
Wallahi na je asibiti har sau uku. An bani maganin amai amma har yanzu bai tsaya ba. Duk lokacin yin sa in yayi sai na yi. Da ƙarshe ma wurin doctor ɗin da muka je ya ce babu maganin laulayi, sai dai na je na ci gaba da haƙuri.
Cap dija. Ke yanzu Fatima, to haka zaki ta zama kenan? Tsoro kuma? Ai ni ban ga abin tsoro ba, tunda dai yin hakan zai taimaka ma ci gaban makarantanki. Ai bai kamata ko ki ji tsoro ba. Ai ke yanzu Fatima kina cikin tsakiyan kogin da ya cika da ruwa ne. Don haka yanzu duk inda mafita yake ya kamata a nemo ta.
Gaskiya ba zan yarda na rasa karatuna ba. Shekara 2.5 ina wahala, rana ɗaya kawai in yi asararsa.
Aikin gama ya riga ya gama, ai sai dai ki. Shi yasa tun farko nake ta nusar da ke akan wannan magana, amma kika kawar da kai. Yanzu kuma it's too late.
Gaskiya ina son na rabu da cikin nan.
Very good. Wannan ce hanya kaɗai da ta rage miki ki yadda ƙwallon mangwaro ki huta da flies.
To ai ni ma na daɗe ina wannan tunanin a cikin zuciyata, amma ina tsoro ta yanda zan furta miki wannan magana. Saboda menene? Tunda yanzu kin kawo maganar da kanki. Ai sai a taimaka a kawar da shi kawai.
Amma matsalar ai ban san ya za a yi in rabu da cikin ba ne.
Ba ki da matsala, kar ki damu. Wannan abu ne mai sauƙi. Akwai wani hospital da na taɓa raka ƙawata Rukayya aka je aka cire mata ciki. Za mu kai ki gurin aje a cire miki ba tare da kin wahala ba, cikin sauƙi za ki rabu da abin.
Amma ba kwa tunanin kamar za mu iya samun matsala da Umar?
A'a, ta ya za a yi ku samu matsala? Fatima, babu wata matsala tsakaninku. Kin fito kin ce kin tafi makaranta. Daga makaranta mun wuce an gama. Daga ƙarshe kawai sai ki kira shi ki ce cikinki cikinki, daga ƙarshe kin maka ihu in ya shigo asibiti ki ce kin yi ɓari.
Wallahi tallahi ƙawata ina son ki saboda akwai kwakwalwar tunani mai zurfi. You are good to go.
A to, haka za a barta?
Amma fa kun san cewa duk inda zan je fa Umar yana sani.
Ta ya za a iya sani? Za ki gaya mishi mu daga makaranta za mu wuce, babu hurumin da zai san inda za mu je. Mu daga makaranta muna gamawa muka je aka yi miki abin da za a yi, ana gama kowa sai ta kama gabanta ta yi gidansu. A shi kenan ba?
Final. Kin huta.
Haba, kina abu kamar ba 'yar gari ba.
Ya haka? Put a smile.
Tambaye ta dai, ni wallahi ban ga wani abin ɗaga hankali a nan ba, kawai mu je a girgije shi.
Final.
Barka da asuba mijina.
Uwar biyu har an fito? To zo ki zauna mu gaisa da yaro na tukunna kafin ki tafi.
Sai ka ce wanda ya fito duniya? Ko ka san me za a haifa kake wannan maganar?
Ban damu da abin da zaki haifa ba, ko mace ko namiji duk ina so. Fata na Allah ya sauke ki lafiya kuma ya bani ɗa na gari.
To yanzu dai kun gama gaisa zan iya tafiya?
Ba mu gama gaisa ba, amma ki tafi kar ki makara. In ya so idan kin dawo da daddare ma gaisa da shi sosai.
To sai na dawo.
A dawo lafiya, amma ki kula da kanki, ki kula da cikinki, kar ki ba shi wahala.
Kar ka damu.
Hello? Na'am? Na ce gani ina babban gate. Da Allah ku yi sauri ku fito. Anya ko abin da nake shirin aikatawa ba kuskure ba ne ba kuwa? Don gaskiya Umar yana matuƙar son cikin nan sosai.
Fatima, tunanin me kike haka muna ta ƙwanƙwasa ƙofa baki ansa ba?
Wallahi gabana ne yake ta faɗuwa. Sannan kuma ina jin tausayin Umar. Don gaskiya yana matuƙar son cikin nan fa sosai.
Kin ga irin ta ba? Kin ji ta bazila ai na gaya miki.
Fatima, kar ki kashe rayuwarki akan kina son ki raya rayuwar Umar. Shi ma haka zai miki nan gaba. Ba zai zauna da ke ke ɗaya ba. Kina da damar da za ki ƙara haihuwa nan gaba. Amma kuma ba za ki gane ilimin hakan ba har sai kin yi ƙoƙarin barin abin da
To shikenan, ku shigo mu tafi.
Dr. Ima, this is my friend, sunanta Fatima. To tana da ciki. Kuma gaskiya dai ba ta son cikin nan, so take a zubar mata da shi. Saboda tana zuwa makaranta. Kaga yanzu idan ta ce za ta haihu zai iya affecting makarantar ta.
Gaskiya ne. Wannan wani abu ne mai sauƙi. Ai aiki na ne. Yanzun nan zan iya yin shi. Ya kai wata nawa ne?
Last 4 weeks da muka je sun ce 6 weeks ne. Kaga yanzu ya kai 10 weeks kenan.
Okay. Abu ne mai sauƙi. Za a gama shi cikin 30 minutes time. Amma akwai kuɗi da yawa.
Habba, baka da matsalan kuɗi ai. Mu dai buƙatar mu kawai aiki yayi kyau.
Okay. So yanzu ne za a yi aiki? To shikenan, ba damuwa.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki ki daina damuwa. Yanzun nan za a zubar miki ba tare da kin sani ba.
Kin ji ko?
Wa ke kiran ki?
Umar ne yake kira ni.
Yi masa text, ki ce masa shi kina lecture.
Shi kenan ma hakan za a yi dan na masa.
To ki kashe wayan, kin san zai iya sake kiran ki ko?
Ki kwantar da hankalinki, yanzun nan za a yi, cikin 30 minutes time za a iya gama. Kin gane? No wahala. Kin gane? Okay. Sai mu je ko? Mu je ta wurin lab.